Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu tattauna kan fitaccen fim ɗin nan daga kamfanin M Production mai suna Balele, wanda Abubakar Hayatu, wanda aka fi sani da Baballe, ya rubuta kuma ya shirya shi. Haka zalika kuma fitaccen mai ba da umarni Hassan Giggs ya ɗauki nauyin ba da umarnin wannan shiri. Shi dai wannan shiri na Balele an ɗauke shi kafatani a cikin birnin Kano da kewaye. Kazalika kuma yana ɗauke da ɗan wasa kamar su Abubakar Hayatu, Halima Atete, Shehu Hassan Kano, Kabiru na Kwango, Alhassan Kwalle da dai sauransu. Kazalika kuma shi wannan shiri an sake shi a kasuwa a shekarar 2016. Labarin Balele yana ba da labari ne akan wani matashin ma'aurata wanda yake tare da matarsa mai suna Naja'atu, shi kuma sunansa Nasir a cikin wannan shirin fim. Shi dai Nasir sun daɗe ana doka soyayya, amma kuma abu ɗaya yana damun wannan mata tasa Naja'atu, wannan ba wani abu ne kuma illa rashin sanin dangin mijinta. Wannan al'amari ya janyo saɓani da kace nace a tsakani, wanda hakan ko da yaushe kan janyo rigima a tsakaninsu. Me ya rage Nasir zai yi illa ba da haƙuri, sannan a hankali na ganin cewa gaskiya za ta yi halinta na ganin sanin ko shi wane ne nan gaba idan har matarsa ta yi biyayya ta bi komai a sannu. Kwatsam ana cikin wannan al'amari ne wata rana aka yi babban baƙo. Wannan kuwa ba wani ba ne illa Balele, wanda ya gabatar da kansa a matsayin kawun mijinta. Matar ta ji daɗin wannan zuwan wannan baƙo, amma daga bisani kuma fuska ta sauya. Saboda me? Saboda al'amari irin na halayya da ɗabi'u na wannan kawu nasu. Haka labari ta tafiya har zuwa ƙarshe, yanda ya ƙawatar, ya nishaɗantar kuma ya ba da dariya ga duk wanda ya zauna ya kalli wannan shiri. Shi dai wannan shiri ya fito daga kamfanin M Production kamar yadda muka faɗa, kuma a cikin wannan shiri yau shi za mu duba domin ganin yadda al'amuran suka kasance. A zango na farko a cikin wannan shiri za mu yi ɗan tsokaci mu duba mu ga yadda al'amuran suka kasance. Kana daga bisani a zango na biyu za mu tattauna domin amsa shawarwari, ƙorafi ko kuma abubuwan yabo da kuka aiko a cikin wannan shiri da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a kan wannan fim. Mu je zuwa zango na farko.
Sharhin fim ɗin Balele, kamfani M Production, labari Baballe Hayatu, tsarawa Shafi'u Dauda Giwa da Jamilu Ali Musa, ɗaukar nauyi M Production, shiryawa Baballe Hayatu, umarni Hassan Giggs. 'Yan wasan sun haɗa da Baballe Hayatu, Shehu Hassan Kano, Baba Ƙarami, Kabiru na Kwango, Halima Atete, Asma'u Sani, Alhassan Kwalle da dai sauransu. Nasir da matarsa Naja'atu sun kasance cikin samun saɓani saboda rashin sanin dangin Nasiru da Naja'atu ke mita. Domin tun da aka yi aurensu bata taɓa ganin wani nasa ya zo gidan ba. Har ta kai sai da iyaye suka shiga tsakani aka bata haƙuri.
Nasir, jiya Naja'atu ta je ta same ni da wani ƙorafi. Amma dai gata. Haka ne?
Naja'atu, ki gaya wa abbanki abin da kika zo kika faɗa jiya, yanzu ki maimaita mishi.
Gaskiya Abba, abu na farko wanda yake ɗaga hankali a cikin gidan nan shine yau kimanin shekara 2 aurenmu da Nasiru, amma har yau ban taɓa jin danginsa ya zo ya sallama cikin gidan, ko mace ko namiji, ko ta gurin uwa ko ta gurin uba ba.
Abba, ban ɓoye muku ba, da na zo garin nan kun san ko ni wane ne. Lokacin da na zo za ku bani ita, na gaya muku ni asali na almajiranci aka kani garin nan, ba ni da kowa.
Kwatsam ranar nan Naja na zaune sai ga baƙo ya zo daga garin su Nasiru, wanda ya ce sunansa Balele, ya ce shi kawun Nasiru ne. Naja'atu ta yi murna matuƙa da zuwansa domin tana son ganin dangin mijinta.
Kawunsa ne ni. Nasiru ya ban mu a ƙauye ya zagaya ma ya je ya gan mu ya gaida mu, ba zai iya zuwa ya je ya gaishe mu ba. Sai mun taso mun zo mun neme shi. Yawwa.
Na yi.
Lafiya lau.
Sanda zuwa.
Lafiya lau.
Kawo, ka zauna akan kujera.
Na zauna kujera?
Eh ma.
To. Bismillahirrahmanirrahim. Ai Nasiru bai kyauta ba. Nasiru bai kyauta ba domin Nasiru laifi ya mana, sai da taso gari ya gari na biyo shi. Na zo na lalabi ina Nasiru yake, ina matsayin kawunsa.
Amma shi bai har kuka kai ga yin auren ku.
Sai dai tun ranar da Balele ya sauka a garin ya fara janyo musu magana. Domin daga zuwan 'yan NEPA amsar kuɗin wuta ya fara wanka wa shugaban su mari, sai da ya mare shi har sau biyar.
Saboda haka.
Kamarar?
Kamara?
Na mare shi.
Wannan ai rashin hankali ne.
An mare shi.
A'a, oga, ƙyale shi. Wallahi kai, ina gaya maka, wallahi kar ka sake sa hannunka akan wannan fatar. In kuka sa, wallahi za ga abin da zai faru.
To me za a yi?
Ba za mu gaya maka ba, amma wallahi.
Ka mai saka mare shi?
Na ce me za a yi?
To kai waye ma kai? Oga?
Three time ba.
A two times.
Wallahi in ka sake na uku ka shiga uku.
Me za ka yi?
Malam, ka san kuɗin mari ko a kotu?
Ina ruwana?
Oga Isa, Oga Isa.
Kana shakka ne?
Eh, Ina ruwana?
Kana shakka ta? Kana shakka ta?
Eh.
Ƙara na ukun ka gani. Wallahi ƙara na ukun ka gani.
Na ce ina ruwana? Me za ka yi?
Ka ƙara na ukun.
Za ka ga abin da za a yi.
Allah.
Ka sake na uku ka gani.
Ni ka ba ni ka saka mara?
Oga, Oga Isa, Oga Isa, ƙyale shi. Ko a kotu idan aka kama ka da laifi uku, to ka gama kama.
Red handed kenan.
Wallahi tallahi ka sake kai na huɗu.
Kai,
In kai na huɗu, wallahi tallahi to ganganci.
Kai, kai, sai mun jira yayi na hudun za a wani action.
A'a, Oga Isa, muna son mu kama shi ne da hujja.
Kama shi da we must disconnect this house.
Eh, amma kai ka riƙa rubutawa.
Ba magana ganganci kake yi ba?
In dai kai na huɗu, wallahi ganganci.
Ba magana ganganci kake ba?
Eh.
Bari in ganganci.
To dole zan kira 'yan sanda kafin yayi na biyar.
Daga nan kullum sai ya ɗauko musu magana.
Ah, wai za a yi da za ta zuba ne? Oh, ai wannan kuma ba sai an zuba ba.
Eh?
A ina.
A'a, wai dama in ta sa akan plate ɗin ne.
Wannan ya ishe ni, kaka da wannan ma ba zai ishe ni ba. Wannan ma ba zai ishe ni ba, ki dora wani abincin. A dora wani yarinya. A dora wani abincin.
Ba zai ishe ka ba?
A wannan ba zai ishe. Ciki na. Wai. Ai ciki na ne yana abin nan.
Kawu, kawu, da Allah ka tashi ka koma ɗakin ka.
Tun Naja'atu na haƙuri har abin ya ishe ta, ta ce za ta bar gidan idan Balele bai tafi ba. Daga ƙarshe da Balele ya ji hakan, ya ce zai tafi, ba zai yadda auren ɗansa ya mutu ba.
Naja'atu, ki dubi girman Allah, ki haƙuri.
Na so. Kana ji na? Ku yi haƙuri. Ke ma ku ta da hankalin ki yi haƙuri. In dai dan ta ni ne, ai wannan mai sauƙi ne. Ni farkon da kuka mun a gidan nan fa ni alhamdulillah.
Abubuwan burgewa a fim ɗin su ne: jaruman fim ɗin sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske gurin ƙawata shirin da ƙoƙarin sanya nishaɗi ga zukatan masu kallo. Kurakuran su ne: an nuna Baballe ya shiga birni kai tsaye, bai san waye Nasir ba, bai kuma san komai a kan shi ba, amma sai gashi ya je gidansa kai tsaye. Sannan gurin da Hajiya ke cewa mijinta "Uban wa kake kallo a can?" Bai kamata mace ta dinga yi wa mijinta irin wannan kalaman ba tare da an nuna illar hakan ba, duk da ana ƙoƙarin nishaɗantar da mutane ne.
What? Hajiya!
Uban wa kake kallo a can?
A cikin fim ɗin an yi ta ambaton sunayen wasu jaruman fim ɗin kamar su Muhibbat da Hassan Giggs. Wannan yakan rage wa fim armashi ya sanya mai kallo ya ji wani bambarakwai.
Ni dai wannan kishi na ta na rasa, sai nake tuna lokacin da nake yaro. Akwai abokina Hassan, muna ce masa Hassan Giggs. Wallahi in ka ga yadda suka yi da Muhibba sai abin ya burge ka. In ta gan shi da wata za ta yi fushi, za ta kishi, amma za ta haɗiye.
A girman gida irin na Nasiru da motar da yake hawa da kuɗinsa, bai kamata a ce an yanke wutar gidansa ba saboda rashin kuɗin biyan NEPA har na wata 2 ba. Sannan bai kamata a ce ƙaton gida kamar wannan babu mai gadi ba. Lokacin da 'yan NEPA suka zo, Naja'atu ta fito babu gyale, ta zubo gashi baya. Al'ada da addininmu bai kamata a ce matar aure ta yi haka ba, ya kamata a ce ta sanya gyale lokacin da za ta fito. Yanda aka nuna Balela mutum ne da ya yi yawon duniya musamman ƙasashen kudu, bai kamata a ce wai bai san masan tangaran ba. Lokacin da Balele yake faɗin irin biredin da za a kawo masa, sai yake cewa ko ɗan 120 ne, bayan kuma an nuna bai taɓa zuwa garin ba. To ma a ina ya sani? Yanda aka nuna Nasir bai taɓa zuwa garinsu gurin danginsa ba tun da ya zo birni, amma da Balele ya zo kai tsaye ya amshe shi ba tare da wani bincike ba. Kamar hakan kuskure ne. Sannan ya kamata a nuna illar rashin zuwan Nasir ganin danginsa, abin da ya haifar masa, domin mai kallo ya ɗauki darasi.
Fim ɗin Balele ya yi ƙoƙarin sanya mai kallo dariya, amma ba a yi ƙoƙarin fitar da wani saƙo da mai kallo zai ƙaru da shi ba.
Nasiru! Nasiru! Alhamdulillah. A Nasiru! A'a, kai, alhamdulillah. Wato Nasiru, gidanka nake ta zagayen nema a nan wajen.
Waye?
Wannan bawan Allah da muka da shi, kaga jini na ne fa. Amma kwana 3 rak wannan bawan Allah wai ya sallame ni wai daga gidansa. To kai kake rufa min asiri, Nasiru.
Wai waye Nasir? Ni ba sunana Nasiru ba, ka sani ne?
A'a, ba Nasiru. A'a, ba Nasiru, ya zaka maka dan Allah da Annabi. Kai ne kadai nake jin daɗin zama a gidanka, Nasiru, dan Allah dan Annabi.
Wai ni din?
Eh.
Malam, wai ina ka sani ne?
Ɗawainiya ta gaba ɗaya ka iya, Nasiru. Ka gani? Nasiru. Ah, Nasiru! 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 Nasiru!
Masu kallo, fim ɗin Balele kenan wanda Shafi'u Dauda Giwa tare da Jamilu Ali Musa suka tsara. A tare da ni a cikin wannan shiri yau muna ɗauke da ɗaya daga cikin ƙusoshi ko kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki, shugaban kamfanin M Production wanda ya ƙirƙiri wannan labari kuma ya shirya shi, wato Abubakar Hayatu wanda aka fi sani da Baballe. Baballe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam.
Ya harkoki, ya fina-finai?
Alhamdulillah.
To masha Allahu.
Yawwa.
Shin menene makasudin wannan shiri naka na Balele da aka shirya?
To masu kallo, salamu alaikum. Wato shi wannan shiri na Balele, farko dai an yi shi ne domin a nishaɗantar. To amma sai aka yi amfani da abin da ake kira nuni cikin nishaɗi. Domin akwai wasu 'yan abubuwa a kamar suka zamanto a ƙasa jigon wannan labari. Na farko akwai maganar zumunci. Duk abin da zai faru ga mutum ya kamata ya zamanto yana zumunci.
Ƙwarai da gaske.
Kar wani dalili ya sa ka yanke zumunci da 'yan uwanka, baka san su ba, ba su san ka ba, ba su san inda kake ba, saboda wani abu da ya faru da kai a rayuwa. Zumunci wani abu ne mai muhimmanci a rayuwarmu. To jigon wannan labari zumunci.
To masha Allah. Shi wannan fim an yabe shi matuƙa ganin cewa yana ɗaya daga cikin fina-finai na barkwanci da suka nishaɗantar da mutane a lokacin da suka faɗa kasuwa, wato shekara ta 2016. Haka zalika kuma 'yan wasa matuƙa sun taka rawar gani fiye da yadda ake tsammani, sannan kuma za a iya cewa an sa ƙwarya a gurbinta. Daga bisani kuma wajen ɓangaren ba da umarni nan ma an yi ƙoƙari matuƙa, haka zalika wajen ɗaukan gurin shirin da kuma za a iya cewa sauti da aka gabatar da kuma yanayin tsara labarin itafi idire har zuwa ƙarshe.
Masha Allah.
Bayan wannan kuma akwai ɗan abubuwa da suka shige wa masu kallo duhu ko kuma suke buƙatar bayanai daga gurin musamman wanda ya ƙirƙiri labari ko kuma wanda za a iya cewa wanda ya shirya kafatanin shi wannan fim. Na farko na aka ce an nuna Baballe ya shigo birni, shi Balele.
Balele.
Ya shigo birni kai tsaye, bai san waye Nasir ba, bai kuma san komai a kan shi ba, amma sai a gan shi ya je gidansu kai tsaye. Alal misali kamar da ya shigo gari ne aka gani bai san ina ne za shi ba, bai san kuma waye Nasir ba, amma kuma sai aka tsince shi a gidan Nasir. Me ya faru ko kuma me ya manufar yin hakan?
To gaskiya ba tsintarsa aka yi ba.
To.
Idan mai kallo zai lura, ya nuna yana ta tambaye-tambaye ne.
To.
In har ya tsaya ya saurara, akwai abubuwa wani zubin ba sai an nuna maka. In aka ce za a faɗaɗa abu da yawa a cikin fim zai tsayi, musamman inda kaga ana yin shi ne a cikin akan lokaci, takaitaccen lokaci.
ɗan takaitaccen
Ba series ba ne da sai ka nuna komai. An nuna cewa tambaya ya ringa yi a sunaye har ya kai ga sunan da yake tambaya ya faɗa kan wannan gidan da yake tambaya, yake tunanin ya zo gidan. Wanda idan mutum ya duba a ƙarshen fim ɗin, ai an ƙara bayyana abin da ya faru. Ya haɗu da mutumin da yake nema kuma ya masa bayani cewa shi shine wane wane, wannan kuma laƙabinsa shine wane wane.
Alal misali da tunda ka ce akwai yankewa ta alaƙa da zumunci, wanda shine doron makasudin abin.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Shi ba su san juna ba, ya zo neman sa kuma da haka dole ya ringa ɗan rarrake yana neman ina zai samu.
Ba su san juna ba. Yawwa.
To akwai magana ta gaba inda aka cewa gurin da Hajiya, wato jaruma Aina'u Ade, ke cewa mijinta, "Uban wa kake kallo a can?" Amma na magana cewa bai kamata mace ta dinga yi wa mijinta irin waɗannan kalamai ba tare da an nuna illar haka ba. Shin kun nuna illar irin waɗannan zafafan kalaman Ko kuma ya, don kar a manta cewa nishaɗantar da mutane ake ko kuma ana so a ilmantar ne?
Ba maganar nishaɗi ba ce a nan gurin. Mace ba abin da ba za ta yi ba akan magana in ta ga mijinta yana neman ya kawo mata wani naƙasu.
Har da irin waɗannan kaman kalamai waɗanda za a iya cewa masu girma ne?
Ko da mace takan yi abu, wannan fim ne, in muka ce za mu nuna abin da mata suka yi ko sukan yi.
Halayyarsu ta zahiri?
Yes, za su yi abin da ya fi haka akan su ga cewa wata tana nema ta shiga musu kwana, ka gane ko?
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kuma ƙarshe an nuna illa wani abu, tunda ya gaji da abin da take mata sa ya sake ta.
Eh, gaskiya.
Ka gane?
Wannan za a iya cewa sakamako ne na irin ɗabi'unta da halayyarta. Wannan idan da ta yi ta kyautata ko ta abun nan, za a iya cewa za a samu akasin haka.
Ƙarshe saki ya biyo baya saboda irin waɗannan halayya da take masa ya gaji ya sallame ta. Yawwa.
To a cikin fim ɗin akwai inda ake ta ambatan sunayen waɗansu jaruman fim na Hausa na Kano kamar akwai kamar da ake cewa Muhibbat da Hassan Giggs.
Akwai scene
Wai aka ce waɗannan yana rage wa fim ɗin karsashi da armashi na ganin cewa kamar abin ya zama kuma wani abu na daban.
To na san akwai scene da aka yi wannan. Na farko Hassan Giggs shine daraktan fim ɗin da kuma matarsa wadda ita ma jaruma ce, tsohuwar jaruma, kuma still tana location ɗin, kuma still tana directing wasu abubuwa haka da ya shafi aikin talabijin. Su artist ɗin su suka improvising, ba a cikin script yake ba.
Baya cikin gundarin labarin.
Baya cikin gundarin labarinmu. Su suka improvising abin, sai aka ga irin kamar ya zama kamar shi ma tunda abu ne na ɗan nishaɗi aka bar shi, amma baya cikin labarin.
To ku da kai mai shiryawa da mai bada umarni kuka amince ya zauna duk da dai baya ciki.
Kwarai kuwa.
To shi kenan, akwai inda ake magana cewa a girman gida irin na Nasir ɗin da mota da yake hawa da kuma yanayin kafatanin girman kuɗinsa da ake magana. So masu kallo suke magana bai kamata a ce wai NEPA har ta je gidansa wai bai biya wa'annan kuɗaɗe da ake bi na wuta da isha ba. Sannan bai kamata a ce a katon gida wannan kamar babban gida a ce babu wanda zai zo yake aiki a matsayin mai kula da gida, wato mai gadi ba. Menene fa'idar yin haka?
Maganar na yadda da magana guda ɗaya kan cewa nan an ɗan samu kuskure na wajen mai gadi, akwai shi a labari. Amma lokacin da muka zo za mu yi scene ɗin, wanda ake zai mana scene ɗin aka yi ta jiransa bai zo ba. Ka gane? So dole kuma muna son mu yi aiki a sallama saboda mutanen da suke wannan scene ɗin ba su da aiki da yawa a gurin. Wannan ya saka kawai sai muka tafi da labarin Haka.
aka tafi da labarin a haka.
Na yadda da wannan kuskure mun yi shi. Amma kuma magana ta girman gida, a wannan yanayi duk girman gidan mutum, kar a manta a ciki a gurin inda akwai inda ya yi magana kan cewa a yi haƙuri, wasu 'yan matsala ce ta sa bai biya ba, ba shi da isasshen kuɗi a hannunsa.
Masha Allah.
Kuma wannan gidan, kar a manta a fim ɗin ya yi magana kan cewa ba fa gidansa ba ne, gidan waɗanda yake wa aiki ne, ba gidansa ne na kansa ba.
To wato ba mallakinsa ba ne.
Ba mallakinsa ba ne.
Watakila za a iya cewa su suke da haƙƙi, in kamfani ne, in wani abu ne, su suke da haƙƙi su biya wa'annan kuɗaɗe ko kuma kamar
Eh, ba mu dai nuna wannan, amma gida dai ba nasa ba ne, yana aiki a kamfani ne, kamfanin nan su suka bashi wannan gidan ya biya. Kuma a zahirance kowa zai san cewa ba koyaushe kake da cikin wani walwala ta rayuwa ba. Akwai lokacin da zaka ga ɗan wasu abubuwa sun tsaya maka saboda dalilin kayi wasu abubuwa ba za ka iya gudanar da wasu ba. Yawwa, ya gaya musu ya ce su yi haƙuri, nan da lokaci kaza su satin nan zai je ya biya su.
Masha Allah.
Wannan shine.
Masu kallo, kar ku manta kuna tare da mu a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda a yau a wannan mako muke duba kan fitaccen fim ɗin Balele daga kamfanin M Production, wanda Abubakar Hayatu, wanda aka fi sani da Baballe, ya shirya, haka zalika kuma fitaccen darakta Hassan Giggs ya ba da umarni. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora a kan waɗannan tambayoyi da aka aiko mana. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan a halin yanzu kuka datsi shirin, muna tattaunawa a fitaccen kamfanin nan na M Production, wanda suka gabatar mana da fim ɗinsu mai suna Balele na barkwanci, wanda ya ɗauki jarumai irin su Abubakar Hayatu, Halima Atete, Aina'u Ade, Kabiru na Congo da dai sauran fitattun jarumai. Abubakar Hayatu shine ya shirya wannan fim, Hassan Giggs kuma ya ba da umarninsa. A mai shirya fim, ko kuma za a iya cewa producer Abubakar, akwai inda ake magana cewa 'yan NEPA sun zo. To amma kuma sai aka ga matar, wato Naja'atu, ta fito ko gyale babu a jikinta. Ana ganin cewa al'ada irin ta mutanenmu bai kamata a ce ta fito a cikin irin waɗannan yanayi ba. Me isa ta fito a wannan yanayi?
Abin da ya faru shine a zahirance Ba koyaushe mace take cikin gidanta kullum da lulluɓi ba. Mace tana zaune wataƙila a kicin take ko kuma tana kwance ta jiyo hayaniya a cikin gidanta wanda kuma ta san ba ta da irin wannan hayaniyar. Ba ta da waɗannan mutanen.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka za a iya zamanto cewa a situation da take kawai abin da za ta fara tunani me yake faruwa cikin gidanta. Kuma ba fitowa ta yi direct ƙofar gida ba fa, cikin surrounding ɗin cikin gidanta ne.
Farfajiya ne.
Farfajiyar gidanta ta leƙo, kuma ba fitowa ta yi direct gurin wannan mazan ba. A kusan bakin ƙofar fitowa daga falonta ta tsaya take magana me yake faruwa. So kaga bai zaman cewa ta dole sai ta ɗauko tunanin ɗauko hijabi ba, saboda bata san abin da yake faruwa ba.
Tunda cikin farfajiya ne, za a iya cewa a cikin gidanta take. Tunda dai waɗanda suke waje ba su ganta ba, amma dai su a magana suke magana ta fito waje. To kuma gashi kana ba mu magana cewa ba ma wajen ta fita ba.
Wannan tunanin su
To an yi magana yadda aka nuna Balela mutum ne mai yawon duniya, amma kuma abun ban mamaki sai aka gabatar da shi, za a iya cewa baho na tangaran wanda ake zauna na Masai bai san shi ba.
Masai na tangaran.
Ya aka yi haka?
A Balele wani mutum ne mai surutu, mai son nuna ya sani wanda kuma bai sani ba.
To.
Ka gane ko? Yana ƙarya cewa ya je gari kaza, ya je gari kaza, ya je gari kaza, kuma wanda ba haka yake ba. Kawai shi dai mutumin ƙauye ne wanda a ƙauyen ma damun su yake yi. Ka gane? Kuma shi duk abin da zai yi kawai ya burge shi yake so ya yi.
Shi yake yi, eh.
Saboda haka da izo aka nuna masa ya hau kan wannan tangaran, ya nuna shi bai san irin wannan ba.
To.
Ba zai hau ba.
To.
Wanda kuma dalilin haka ya fita ya je, kuma sanadin wannan fitar tasa ya je wata tsokana da ya jawo aka zo aka wa Nasiru dukan tsiya a ranarsa ta farko da izo. Saboda haka Balele mutum ne mai son nuna sani amma kuma bai sani.
Masha Allah. Akwai lokacin da ake cewa Balele yake faɗin irin biredin da za a kawo masa, har yake kiyasi yake cewa a kawo masa ko da ɗan 150 ne.
120.
120 kai. Bayan kuma nuna shi bai ma taɓa zuwa garin ba. Suna magana ya aka yi har ya san cewa akwai ɗan ɗari da kaza, ko kuma ya aka irin sanan biredin.
A daji Balele ya girma? Ai ba daji ya girma ba. A gari yake. Kuma yana yawo a cikin gari. Kuma yana samun siyan abubuwa ya sani. Tunda ba a daji ya girma, dole Balele zai san biredi, zai san kuɗin biredi, tunda a ƙauye ba sa cin biredi.
A ana ci.
To wannan wani baseless criticizing ne akan abin da
To shi kenan, akwai inda ake magana cewa an nuna Nasir bai taɓa zuwa garinsu ba, gurin danginsu da 'yan uwansa da waye tun da ya zo birni.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Amma da Balele ya zo kai tsaye sai ya amshe shi ba tare da wani bincike ba.
Yawwa.
Kamar hakan wai kuskure ne, sannan ya kamata a nuna irin illar rashin zuwan Nasir ganin danginsa mai ya haifar masa domin mai kallo ya ɗauki darasi.
A gurin wanda ya faɗa? I wish wanda ya rubuta wannan abin ya zauna ya kalli Balele cikin basira da tunani da nutsuwa kafin ya wannan magana.
To.
Domin in har ya kalli Balele cikin nutsuwa, ya kalli Balele cikin kwanciyar hankali da basira, to ba zai wannan magana ba. Domin farkon scene na Balele, Farkon fitowa wannan maganar aka yi.
Farkon fitowa. To.
Kuma ƙarshensa wannan magana ce.
Me aka ce?
Yawwa. Balele an gina shi ne akan shi Nasiru wani mutum ne, akwai shi ma mun gina wannan abun ne, akwai wani abu da yake faruwa a rayuwa. Akwai iyaye da zaka ga cewa sun aiko 'ya'yansu almajiranci tun suna ƙanana. Idan suka aiko 'ya'yansu almajiranci ba sa ƙara bin kansu.
Bibiyar su su gama.
Ba su san ya rayuwarsu take ba. Kuma wannan ba wai na yi shi da ka ba ne, saboda na san irinsu ne da yawa.
Ka yi bincike kafin?
Ba bincike ba, na san su a zahirance.
Akwai Yawwa, okay, akwai Wanda hakan ta faru a zahiri.
Waɗanda na sani a haka. Kwarai kuwa. Yaran sun girma har suka zama mutane, saboda iyayensu ba sa bibiyar lamarinsu, ya zamanto cewa su ma ba sa neman iyayensu, ba ruwansu da iyayensu.
Wa iyazu billah.
Wannan wata illa ce babba da take damun society mu. Saboda haka sai kuma magana ta biyu shine wannan yadda aka nuna cewa ya zo almajiranci, akwai abin da ya kamata mu ma mutane mu ringa yi, shine idan yaro an kai shi, an kawo shi almajiranci, me ya kamata society ta ringa tallafa yaron nan shine Al'umma ta taimaka wa yaron nan ya zama mutum.
Al'umma kenan.
Ba wai a ƙyale shi ya zama sakaka ba, za ga ƙarshe sun zo sun zama mutanen banza. Sai wannan yaron da ya zo almajiranci, sai wani mutum ya riƙe shi, tunda ya kama yana ai zuwa gidansa ana aikarsa, sai ya haɗa shi da 'ya'yansa ya sa su a makaranta. Da ya sa su a makaranta, yaron nan a haka ya girma ya zama mutum ba tare da bibiyar iyayensa halin da yake ciki ba. Shi kuma sai tashi ya kullaci iyayen shi da wannan abin. Da ya ga ya zama mutum, sai shi ma bai ƙara neman iyayensa ba, bai ƙara sanin ina suke ba, a'a, kawai ba ruwansa da su.
Alhamdulillahi. Akwai da ƙarshen da ake maganar yabo na cewa shi fim ɗin Balele, za a iya cewa wannan kamar yabo ne, ya nishaɗantar ya kuma sa ɗan kallo dariya matuƙa.
Haka.
Amma ana magana cewa Ba a yi ƙoƙarin fitar da wannan sako kamar yadda kai kake magana ga mai kallo da zai ƙara da shi ba. Wataƙila shi wanda ya rubuta wannan bai fahimci abin yake ba. Me za ka ƙara a kai?
Eh to, gaskiya kallon da ya na bulbul, wataƙila ya ringa sa kawai yana forwarding ne, ba zama ya kallo na nutsuwa ba kawai. Amma in dai har zaman criticizing yake so ya yi, ya zauna ya kalli Balele, to ba zai faɗi wannan maganar ba.
Abubakar Hayatu, mun gode.
Malam Amin, ne ma na gode.
Masu kallo duka, a nan muka kawo wannan ƙarshen tattauna akan wannan gawutaccen fim mai suna Balele daga kamfanin M Production, wanda Abubakar Hayatu ya shirya, haka zalika kuma Hassan Giggs ya bada umarni. Kar ku manta, kuna da damar da za ku iya aiko dukkanin yabo, ƙorafi, shawara ko kuma wasu tambayoyi game da wasu shirye-shirye kamar wannan da kuma waɗanda suka gabata ta hanyar zaurukanmu na sada zumunci da kuma bugowa kai tsaye a kan lambobi da suke shigawa a kan akwatunan talabijin. Za kuma ku iya ci gaba da wannan tattaunawa a kan Facebook ɗina ko Instagram ko kuma Twitter a AA Sharif ko kuma Aminu Aliyu Sharif. Haka zalika kuma daga nan nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.